Dear members of the press, we extend a very warm welcome to the Katsina State Command of NSC to rid the state of crime and criminal activities. Based on enhanced 23 years from Unguwar Alkali Quarters, Katsina. Aminu Sani belonged to a team of notorious syndicate. However, the Tasu, also identified as Dantasi, escaped arrest and investigation. Further investigation revealed that they had similarly vandalized and removed electric service wire at the same housing estate and sold to Ahmad Abdullahi, standing here, and one Samai. The suspects will be charged to competent court for prosecution after the investigation is completed. The commandant calls on the good people of Katsina State, jihar Katsina, inda zan gabatar muku da bayanin nasarar da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan ɓata gari a duk faɗin jihar nan. Ta haɗin gwiwa tsakanin hukumar Civil Defense ta jihar Katsina da sassa daban-daban na al'umma, hukumar ta yi nasarar kama mutum biyu da ake zargi, wanda ake zargi da cirar wayar wutar lantarki da sauran kayayyakin wutar lantarki a jerin gidaje na gwamnatin tarayya da ke Gidan Kwakwa a nan cikin birnin Katsina. Wanda ake zargin Aminu Sani, ɗan kimanin shekara 19, wanda yake zaune a unguwar Farin Yaro da ke nan cikin birnin Katsina, da kuma Ahmad Abdullahi, ɗan shekara 23, wanda ke zaune a unguwar Alkali da ke dukansu a nan cikin birnin Katsina. Shi Aminu Sani yana cikin wani gang ko kuma team wanda suka shahara wurin cirar waɗannan wayoyi na wutar lantarki, musamman a dandazon jerin gidaje na gwamnatin tarayya da ke Gidan Kwakwa. Yayin da ake gudanar da bincike, ya yi bayanin cewa ranar wata Asabar 6 ga watan 4, 2024, sun je da shi da wani wanda ake ce ma Tasu, wanda aka fi sani da Ɗan Tasi, suka ciro waɗannan wayoyi, amma shi Ɗan Tasin ya escaping, wanda yanzu haka ana cikin nemansa. Abubuwan da aka samu daga hannunsu sun haɗa da majaujawa wadda suke amfani da ita wurin fasa gini, da kuma wannan kan famfo, sai waɗannan wayoyi da kuke gani, da kuma shi wannan abu na circuit breaker kenan, wanda ake switch da shi na wutar lantarki. Da zaran an kammala yawa, sannan kuma shi Aminin ya mana bayani cewa a can baya, a cikin lokacin da ake gudanar da bincike, sun cicciri wayoyin daga wannan jerin gidaje na gwamnatin tarayya da ke unguwar Kwakwa, wanda suka sayar ma wani wanda ake kira da Ahmad Abdullahi, wanda gashi nan tsaye yanzu haka. Sannan kuma akwai lokacin da suka saida ma wani wanda ake ce ma Sama'ila Abdullahi, wanda aka fi saninsa da Tubali, wanda yanzu haka hukuma take neman sa saboda wannan ainihin laifi da ya aiwatar. Da zaran an kammala bincike, gabatar da su a gaban kotu domin a yanke hukunci a gare su. Mai girma kwamandan na hukumar Civil Defense ta jihar Katsina yana kira da al'ummar jihar Katsina da zamo masu bin doka da oda. Sannan kuma hukumar Civil Defense ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba domin ganin da ta kawar da dukan ayyuka na ɓata gari a duk faɗin jihar nan. Hukumar tana kira ga dukan al'ummar jihar Katsina da su fama ma hukumomin tsaro muhimman bayanai kan ayyukan ɓata gari da waɗanda suke kawo cikas wurin ayyukan raya ƙasa da kuma sauran masu laifi. Da wannan muke godiya, za kuma ku ji daga bakinsu kamar haka. Ya sunanka? Shekara 19. A wace unguwa kake da zama?
Farin Yaro.
To, ga ka a headquarter hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina. Sai kai mana bayani me ya faru.
A ranar da muka je da ɗan tasi muka sari waya. Da ranar Asabar muka je da ɗan tasi muka sari waya.
Muka je da ɗan tasi muka ciri waya, sai muka dawo cikin unguwa muka sayar ta, sai muka kai ma Ahmed
A ina kuka ciri wai?
A nan gidan kwakwa.
Gidan kwakwa. Gidajen gwamnati, sabbin gidajen gwamnati.
Gidajen gwamnati.
Na'am.
Da muka ciri waya sai muka je muka tura ta muka kai ma Abdullahi, Ahmed Abdullahi.
Ko kai ma Ahmad Abdullahi.
Na unguwa Alƙali.
Yana ina Ahmad Abdullahi?
Da ana tare da shi na.
Shi ne nan? To, na'am.
Shi ne ka koma da ma ƙara yi ma ƙara cirowa, sai muka je muka kai ma Tubali muka sai da wanda ke farin yaro.
Shi ya sunan shi Tubalin?
Sama'ila Abdullahi.
To, na'am. Shi dan farin yaro ne.
Eh.
Na'am.
Koma ta uku ce da muka yi sai aka kama ni.
Koma ta uku da kuka yi shine aka kama ka, shi kuma ba a same shi ba.
Eh. Shi ba a same shi ba.
To.
Ya gudu.
Kana da wata sana'a ne?
Eh, kafinta ne.
To kai kaɗai ka je ko dama ko kun biyu da wani suka je?
Mu biyu muka je, kasuwan ya gudu, da yake ni cikin gidan, ni na shiga cikin gidan, shi ya gudu.
Shi ya shiga ciki.
Shi yana waje.
Kai kana ciki.
Kana da sana'a ta kafinta, kaya da ta kate kana ɗaukar abin ga wacce ta fi riba ne?
Ba yara ta ne ba. Ana ko da ina yin sana'a nan wurin wanda nake sana'a kafinta nan wurin locus kusa da gidajen.
To, Raina ta kai ka koma ma wannan?
A ba raina ta ne ba.
An taɓa kama ka kana aikin kafinta?
A gaskiya.
To yanzu gashi an kama ka.
Me wani abu?
Wannan abun menene?
Ana tambayar ka.
Me ake da shi?
Riƙe ta hannunka.
Rike ta da kanka.
Me kuke da ita?
Ta sama, daga ta
Daga ta sama yadda za a gani.
Me ake da shi?
Me kuke da wannan majajjawai?
Walla ta muke sama sai ta makalo katakon.
Wani katako?
Na cikin silin ɗin.
To.
Ku kama ku hau kenan ko ku
A wurin sakowa ne.
To.
To ga ka hannun hukuma yanzu, ya kake ji? Ya kake ji? Yanzu. Kana da ma na sani?
Sosai ma Allah ya.
To me kake roƙo ga ita hukuma?
Ba abin da zan ce, ina dai roƙon ta duba ta yi mu sassauci saboda ko ba komai insha Allah muna da insha Allah za mu bari in Allah ya yarda a mu sassauci.
Kana da iyali ne?
A wanda iyali da yake uwaye na sun rasu tun ina yaro. Hannun wana ne.
It's okay. Yawanci.
Faɗi sunanka.
Ya sunanka?
Ahmad Abdullahi.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
Me sana'ar ka?
Gwangwani.
Kai dan gwangwani? A ina ke da zama?
Unguwar Alƙali.
Unguwar Alƙali.
Ɗan faso ofis.
To ga ka a headquarter hukumar Civil Defense da ke nan jihar Katsina.
Me kai?
Kai mana bayani me ya faru?
Kamun azumi bai saura sati ɗaya ba da Tubali da abokin shi sun zo, dama muna kasuwa da shi, yana da shago lokacin yana kayan nauyi, yana kawo man kaya tun yana da shago ina siye. To ina zanne kamun azumi sun zo su biyu da shi da abokin shi, sun ce ma an yi gobara gida, ga waya nan za a saya. Ba su da kuɗi hannunsu, ga sun kawo man in saya. In na saya in ba su kuɗi, na saya kuɗi, na saya waya kilo 4.5, na ba su kuɗin suka tafi. Tun daga nan ba sake haɗuwa da shi ba sai cikin azumi, azumi na 27. Allah ya kawo mun, muna zanne shago sai ga ma'aikata na Rafin Daɗi suka zo suka tare ni, suka yi man duk abin da ya faru kuma na ansa masu.
Yanzu wannan wayar duka ita ce ka sa 4,100 nawa kace?
A'a, ba wannan wayar ba ce ba.
Kilo To dama an taɓa kawo ka nan?
Ba a taɓa kama ni ba tun da nake rayuwata.
Nawa ake sayar da kilo?
8,500 nake siyan.
Da kilo ɗaya? Kai nawa ka sayi wacce?
8,500 haka na siye ta.
Yanda take kasuwa.
Yanda nake kasuwa haka na siye ta.
Dama kuma suna kawo ma?
Da tun suna da shago suna kawo ma.
Wane irin kaya suke kawo ma tun suna da shagon?
Kayan gwangwani haka lokacin suna fita baro.
Su shagon nasu me suke yi?
Kayan ya sai da kayan farin yaro.
To ga ka yanzu hannun hukuma. Ya kake ji?
Ina jin ba daɗi saboda ni ban taɓa shiga irin wannan halin ba. Ban taɓa shiga ba wallahi tallahi, ina jin maɗaɗin raɗaɗi wallahi ko.
Yanzu 'yan uwanka masu irin wannan abun, wace shawara ce kake ba su ko za ka ba su?
A ringa kula wanda zai sai kaya, ya ringa bincike sosai yadda kake da mutum, ko ya kuke da shi, ko gidan ku ɗaya da shi. Kan ka sai kaya hannun shi ka ringa bincike saboda zuwa da dawowa.
Allah kyauta.
Go and take his position.